Wabarakatuh. Jama'ar wannan aji namu mai albarka, ina yi wa kowa fatan alkhairi, fatan mun waye gari cikin ƙoshin lafiya. Mai magana Ɗahiru Ɗanjuma, wanda aka fi sani da Dr. Murangis, daga nan DMAX Digital Channel. A bidiyon mu na yau, ko in ce a ajinmu na yau, ina so in koyar da mu yadda za ka sassaita cikin trading wallet naka, ma'ana ka san yadda za ka saya, ka san yadda za ka sayar, tunda shi future trading in ka sayar kana samun riba, in aka saya kana samun riba. Duka za ka iya sayan waɗannan positions ɗin ka yi trading ɗinsu. Sannan zan nuna mana yadda ake saita, wato ma'ana TP and SL, wanda ma'anan sunan shine, ma'ana abbreviation ɗin shine take profit and stop loss. So ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu shiga cikin bidiyon mu ga ya abun zai kaya. Da farko idan ka buɗe za ka ga environment ɗin trading naka kamar haka. Wannan ina amfani da demo account sabili da in yi muku settings ɗin ya zama aikin ya zama live. Wannan shine short, ma'ana za ka sayar da coin ɗin da ka zaɓa, ka yi analysis ɗin shi, ka yi analyzing ɗinsa, sama zai yi ko ƙasa zai yi. So za ka yi analysis kafin nan ka shiga market ɗin. So before the analysis ya kamata mu san waɗannan abubuwan kafin nan mu je analysis. Duk settings ɗin da ya shafi cikin nan gurin nake so in nuna mana kamun mu je market analysis. Alright. Da farko shi dai wannan short ɗin, for example yanzu a ce na yi analyzing ɗin wannan coin ɗin mai suna FM FTM, gashi nan. Sai na yi analyzing ɗinsa akan zai sauka ƙasa ne. To menene zan yi? Sai in zo nan gurin, sai in ce short. An gane? A dinga kula da zane na, ko kuma zan na amfani da arrow na ga. So ka taso sai ka sauko, sai ka ce za ka yi shorting market ɗin. To ga inda ku ba da hankalinku sosai a nan gurin ɗin, sabili da nan gurin ne ake asarar kuɗi. Da farko tukunna, nan gun abun da kuka gan shi an rubuta X 10x, nan an rubuta cross margin, cross. So ma'ana wannan akwai lot ɗin da ake ɗauka kaman a abun nan a forex, su suna kiran shi lot, a nan kuma muna kiran shi margin. Ana kiran shi margin a crypto. So za ka taɓa cross margin ɗin nan mu ga me a cikinsa. Ga abun da suka rubuta mana. Idan ka je sai ka taɓa cross margin ɗin, ba wai sai na yi explaining ɗin shi yadda zan tsaya in ta muku karatu ba, no. Abu guda ɗaya shine abun da cross margin ne yake nufi shine za ka ɗauki lot, ma'ana kuɗi za su ƙara maka adadin coin. Idan ka saka $100, depend on cross margin number naka, nan ne za ka saita numbers ɗin. A dinga kula, gashi nan blue line yana zanawa. So in ka taɓa wannan gurin, to a nan gurin da kuka gani cross margin ɗin gashi nan ya fara daga 1, da ka jawo shi zuwa 75. Kowane project, kowane coin da iya cross margin ɗin da suke bayarwa. Sai mu karanta saman nan. Menene ya ce mana? Ce please note that adjusting the leverage will affect all position and active orders under the what? Current pairs. So idan ka ja nan gurin, mu kula, ga wani notification again ya sake fitowa yellow nan. Ya ce high leverage increase liquidation risk. Please adjust your leverage. So menene liquidation ɗin nan? Ma'ana idan ka sayi, in kai leveraging, yanzu misali idan muka ce mun yi leverage, ka yi leveraging ɗin down position ɗinka, ka sa leverage ɗin ɗan ƙanƙani. An gane? Idan ka sa leverage ɗinka ɗan ƙanƙani, so ma'ana baka ɗibi lodi ya maka yawa ba na ƙarin USDT da za su maka ba. Shi wannan leverage ɗin yana kamar yanzu da ka sai kayan $10, in ka saka leverage ɗinka 10, misali dan bayar, Za su baka kayan dala 50. Idan ka saka misali 20, za a baka kayan dala 100. Example nake baku a dinga fahimta. In ka saka dala haka, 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 haka. So a wannan aji yana ɗaya daga cikin techniques da dan koyar da mu a kula da me? Da leveraging. Ba abin da ya dame ka da kai ƙaton leverage. So in ba scalping ba, akwai abin da muke kira scalping, da ka shiga ɗan faka-faka, minti 1, minti 2, minti 3, yana ɗan shifting kaɗan, ya baka ɗan dalanka kaɗan a kuɗinka ƙanƙani, sai ka fita. Ma'ana yanzu idan muka zo za mu na amfani da iyakanmu 10 leverage nan ne, ko kuma in muna da babban kuɗi 5 leverage ya isa. In kuka kula, da muka saka shi a 5 ko kuma 10, duk bai kawo mana wani notification da yake sawa a nan ba. An gane? Balle ya notifying, wato kana under low risk a nan gurin. Muna fahimta? So what next? Sai ka zo sai ka taɓa nan gurin, sai ka ce save. Kaga ka yi saving ɗin activity da ka yi. To the next activation za mu je. So yanzu na seta leverage nawa a 4, bari in bar shi a 10, sai na gama. Yanzu mun gama da wannan gefen leverage. To sai menene next? Za mu je next, shine za mu zo nan gurin da aka kalli wannan abun nan ɗin, inda aka rubuta market ɗin nan. An gane? So inda aka rubuta market ɗin nan, sai ka taɓa shi. Idan ka taɓa shi, nan guraren abubuwan da suke nufi daban. Ina ga kamar na ba mu su a class ɗin da ya gabata baya. Akwai limit order, akwai market order, akwai conditional order, akwai cash order da sauransu. Amma dai mun fi amfani da limit da market da conditional. An gane? A wannan abun da suke amfani da shi kenan. Amma a nan gaba ɗaya ma entirely sa mun fi amfani da biyun nan ne kawai, limit and market. So menene amfanin limit order? Idan za ka yi limit order, misali yanzu coin nan sai ka yi analyzing ɗinsa, gashi nan yana tafiya yadda yake tafiyan nan, kai analyzing sauka zai yi, ka ce coin ɗin nan zai sauko ne. To kana tunanin zai iya ya sauko, ya sauko har ya zo nan gurin, sai ya zo setin nan kake tunani, sai ka zo setin nan kake tunanin zai koma sama. An gane? Da ka tabbatar idan ka zo setin wannan wurin ne kake tunanin komawarsa. An fahimta? Ka tabbatar yanzu idan ya zo nan shine zai koma. To sai kai tapping ɗin gurin ɗin, ka ɗora hannunka akan screen so ɗaya. Sai ka zo ka sake ɗorawa akan wannan daidai wannan yellow layi cross ɗin nan da kuka gani, gashi nan ina yawo da su, an gan su, ga su. To sai ka seta shi a daidai inda kake tunani kasuwan nan in ya zo gurin zai koma. An gane? To sai ka ɗaga hannu. To a daidai wannan gurin da kai pointing ɗin da ka kalli ga price ɗinka nan, in muka kula 0.6489. To sai ka koma gurinka ka ce buy. Idan ka zo sai ka zo position nan, sai ka canja shi zuwa limit. An gane? Daga market yanzu a yellow ɗin nan, ma'ana yana market ne, shine aka yi zaɓa. To yanzu za mu mai da shi limit, da ku ga limit yayi yellow. Idan muka koma ciki, an gani limit yanzu ya zama yellow. An gan shi, limit ya zama yellow. So what next? Sai ka zo sai ka saka price ɗin da ka saka a can kake expecting ɗin zai koma. An gane? So misali sai mu ce 6580. An gane? Na saka. To sai na zo nan gurin kuma fa, quantity of FM. A nan zai rubuta maka how many, guda nawa ka samu. An gane? To, na'am. 0.6580. Na manta ya 0. So nan gurin sai ka zo sai ka saka kuɗinka. Nan gurin yana reading adadin kuɗi da kake da shi, za ka ke samun abun nan naka ya nuna. So menene za mu yi? Sai na ja nan gurin. Idan kana jan nan gurin kake kula, in ka san kana da dala 100 ne, kana so ka shiga kasuwa da dala 50, kawai za ka saka 50% ne. Nan yana fara daga 5, 10, 20, 50, 75, 100.
Abun da yake amfani da su kenan. An gane? Nan ina ga kamar 5, 25, 50, 75, 100. Haka lissafin gurin yake. An gane? So yanzu kana da $50, in ka taɓa tsakiyar nan kawai yana nunawa kana so ka shiga kasuwa da me. In kana da, za ka shiga da 25 kenan. Idan 100 ne, in ka taɓa gurin yana nufin da ka shiga da 50, ka rage da 50. In ka taɓa nan kuma, in 100 ne, za ka shiga da 75, ka rage da menene? $25. An gane? So wannan shine yadda za ka yi kai calculating ka fitar. To menene next abun da zan yi? Sai na ce menene? Sai na zo, sai in zo daidai nan gurin, tunda na ce idan ya je wancan gurin ina so in zaɓi zai hau sama, sai in danna buy long. An gane? Sai na taɓa buy long. To sai ya tambaye ni, ga conditions ɗin, sai ka karanta. An gane? Ga conditions ɗinka, sai ka zo sai ka karanta su. After ka gama, then you tick do not next time, kar ya sake nuno ma notification, tunda ka yi understanding gurin, sai ka ce confirm. To yanzu na yi confirming transaction nan, shin ya shiga da ni kasuwa ne ko bai shiga da ni kasuwa ba? To bai shiga da ni kasuwa ba. A nan gurin in mun lura, ga position nan gurin, ga order. So mun yi limit order ne, sai ya isa wancan farashin ɗin kafin ya shiga da mu kasuwa. An gane? So menene next abin da zan yi? Shine me? Sai in duba position nawa. In an kula, position ɗin nan zero, ba komai a ciki. So kasuwa har yanzu ban shiga ba. So amma menene yanzu? Bari mu shiga kasuwa saboda mu saita stop loss namu da take profit namu again. The next thing abun da za ka yi shine ka yi abun nan a nan. Idan ka zo yanzu, tunda mun yi, na yi limit order, so bari na je. In na ce market kuma, ga abun da market data bani. Instant kasuwa ne, irin ka tabbatar confirmation, kana buɗewa kawai sai kai sara a bakin gaba, in ji Malam Bahaushe. Sai ka ga kasuwar ga yadda za ta yi. Kawai sai ka zo sai ka yi sharp sharp, sai ka saka percentage inda kake so, sai ka taɓa buy long. Yanzu na taɓa buy long. Ɗazu ya ce mana order, yau kuma ga position ne a one, ɗazu kuma order ce mai one, ma'ana ba a shiga kasuwa ba a nan. A nan kuma yanzu ina cikin kasuwa. Ya zan yi in sani? Sai in taɓa inda position ɗin yake. Kun gani? Based on lot da kuɗi da na saka a ciki, har ina cikin losing ɗin dala 23. Amma kada ku manta fa, wannan demo account ne. An gane? Position nawa shine long. An fahimta? Adadin position ɗin, size ɗin shine wannan adadin coin ɗin kenan. Ina ga abun da na ɗiba. Kun gani, har ya goge min wannan loss ɗin da nake ciki. So menene zan yi? Sai ya ƙara kai ni loss ɗin $46.70. Kuna gani, 46 70 23. Wannan a haka kasuwar take tafiya based on volatility. To ya za a yi ka zo ka saita stop loss naka and take profit? Gashi nan. Nan inda aka ce set TP SL ɗin nan, gurin za ka zo sai ka taɓa. Idan ka taɓa shi, to a nan gurin ɗin da ka zo ka yi dragging up to 150. Gashi nan, ga su nan. Wannan shine stop loss na ƙasa, wannan shine stop loss, wannan take profit. Na sama a Hausa shine riba, ƙirga riba. An gane? Na nan shine ƙirga riba, nan shine ƙirga asara. To ya za ka yi kai setting ɗin shi? Shi ma za ka kama wannan layin ɗigon yellow nan, sai kana jan shi. So za ka na jan shi adadin percentage inda da price nan gurin yana rubuta ma percent. In yayi 2% da yake shiga da babban kuɗi, ku duba fa, 2% kawai nake jira yayi, zai bani dala nawa? Dala 443. A nan kuma ga price ɗin da nake jira ya kai. In ya kai wannan price ɗin, shine ya kai 2.87% ɗin nan, ma'ana ya kai 0.6624 kawai zai fidda ni a kasuwa. So menene zan yi? Na gwada wannan ɗin, na bar shi a haka. To stop loss nawa fa? Sai na ce to shi ma ɗin zan zo na ja shi. Sai ku ja nan. Idan ka kama shi ka jawo shi, shi kuma ka duba shi ma fa, da ya yi 11% ya riga ya ci dala da wani abu haka. Ana ganin shi? To akwai yadda ya kamata ka sa stop loss ɗinka kada kasuwa ta je ta taɓa ka, don da ka ga market wata ran tana isowa kawai sai ta taɓa ka, tana taɓa ka sai ta juya. Misali, in ka sayi sama ne, tana saukowa tana baka asara, tana isowa ta taɓa ka sai ta baka Sai ta fidda kai a kasuwan, kuma ta juya ta ci gaba da tafiya a yadda ka zaɓa. So wannan shine settings ɗin da ya kamata ku sani a cikin first abun nan class namu. Next class kuma za mu sake taɓa wasu kwanoni kafin nan dai mu je technical analysis har alawa yau. Na gode. Kada ku manta da Allah ku yi sharing na group abun nan ɗin na YouTube channel ɗin, sannan ku gaya wa mutane su yi subscribing waɗanda suke nan so serious da Allah akan class ɗin. Na gode.